Tuzakkiruni ayyuhal barqu, kana tunatar da ni ya kai wannan walƙiya wanda yake mai walƙawa, ayyama siba, kwanakin ƙuruciyata, wato zamanin kuka da majina. Yanzu shekaru na ya wuce kuka, amma walƙiya ka sa ni kuka, ka sa ni kuka, kuma lokacin ya riga ya wuce. Wa qad madat, ko kuma wahaya, alhali kuwa lokacin kuka da majina, qad madat, haƙiƙa wato ya riga ya wuce. Walam yabqa, babu abin da ya saura ga mutum mai shekaru irin nawa, illa lau'atun, sai dai ƙonuwar zuciya.
ولم يبقى إلا لوعة وتوجع.
Al-ihtiraqu min ash-shauqi shine lau'atu, al-ihtiraqu min ash-shauqi, lau'atul hubbi hurqatuhu wa qalla ahul hubbu yalu'ahu wal ta'a fu'aduhu, ai ihtiraqa min ash-shauqi. Kaji ko zaka ji wani wuri shi yana cewa fa na rushtiyaqi waqidun wa hawa mudmu'i yuhawilu idfal jamri isara muhriqa, isara muhriqa. Fa na rushtiyaqi, wutar soyayya ta ko wutar ƙauna ta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waqidun, tana garwashinta yana horuwa a zuciyata. Wa hawa mudmu'i yuhawilu idfal jamri, amma hawaye na yana ƙoƙarin kashe zafin garwashin wannan wuta. Isara muhriqa, a lokacin da yake ƙona ni, hawaye na yana ta ƙoƙarin ya kashe wannan garwashin. Kukan da nake yi saboda manzala garwashin wutarsa ne, hawaye na yake ƙoƙarin ya ga ya kashe wutar, saboda ni na shi ya san abin da muke ji. Wato misalinsa in kana so ka gane, kamar misalin mutumin da yake dafa ruwan wanka ko ruwan zafi, ya ɗora shi akan wuta a cikin tukunya. Farko zai dahu, idan ruwan ya dahu sai ya tafasa, idan ya tafasa sai ya zaɓarɓaka, idan ya zaɓarɓaka sai ya ƙone, idan ya ƙone sai ya ƙare. To shine abin da hawayen Shehu ya dahu da mahabba, da ya dahu sai ya tafasa da shauki, da ya tafasa sai ya ƙone da lau'atu. To shine zaka je yana cewa wato bakaitu fa afnaitu dumu'a famal buka siwa halatin lil qalbi min harqati shauqi. Tawilul buka badid dana mudramul hasha yunassi kama bi halata saqi wal mahqi. Bakaitu, na yi kuka, fa afnaitu dumu'a, sai da na karar da hawayena. Wai fa malbuka, ina masoya, ku zo in tambaye ku me ake kira kuka? In ba ku sani ba, ba wani abu ne siwa halatin lil qalbi, wani abu ne da yake samun zuciya min harkati shauki, saboda tsananin ƙunar wutar soyayya. To ni hawaye na ya ƙare. Idan ka ɗora tukunya baka kula ba, ta dahu, ta tafasa, ta zaɓarɓaka, sai ta ƙone, sai ruwan ya ƙare. To ni hawaye na ya ƙare, ni ne nake gasuwa kurum. Kaga da hawaye zai taimaka, sai ya dinga sanyaya abin. To ba hawayen, wuta kurum ake, ba hawayen, ya riga ya ƙare. A gani ko? Walam yabqa minni, babu abin da ya saura gare ni na daga siba da sabotu da sababatu. Siba ya ƙare, sabotu ta ƙare, sababatu ya ƙare, sai mai illa lau'atu, tsabar ƙonuwa kurum. Illa lau'atun, sai dai ƙonuwar zuciya, wata wajju'u, da kuma raɗaɗin ciwon soyayya. Al'ija'u ma'anan shi al'ilamu, raɗaɗi. Alwaja'u almaradu, rashin lafiya.